Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 58. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bata miƙa wa MC lasfika ba har sai da ta kai ga inda take da niyyar tsayawa, sannan ta miƙa wa MC speaker za ta wuce. MC ya yi saurin tsaida ta yana bawa mai hoto umarnin ɗaukar su tare. Aiko ta gyara tsayuwarta a yanganci tana sakar masa tsadaddan murmushin nan nata da ke sake bayyanar da ainihin sirtaccen kyawunta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ai kuwa take jikin Ma'aruf ya ɗauki rawa, ai bai san sanda ya miƙe tsaye ba sai gashi a tsakiyar fili a gaban su yana raba idanuwa haɗe da ture mai ɗaukar hoton tun bai kai ga ɗaukar su ba. Kar ka so gangancin ɗaukar matata hoto da wani ƙaton banza ƙaton wofi. Yana gama faɗar haka ya cafki tsintsiyar hannuwanta gam a cikin nashi ya soma tafiya da ita. Nan hankalin mutane ya dawo kansu, Minal ta cika da farin ciki sannan ta sake gaskata zarginta akan yayanta. Shi kuwa Jafar dariya har da riƙe ciki tsabagen abin da ya aikata, ba kunya babu wani tunani, kawai a cikin mutane ya je nuna kishinsa. Wai me yake haka? Me ne haka please? Ka bar ni na yi farin ciki na cikin mutane, me ma na wani katse min jin daɗi? Bai tsaya a ko'ina ba sai a harabar gurin ya tsaya tare da fuskantar ta yana wurga mata wata ƙatuwar harara da ta kaɗa mata ‘ya'yan cikinta. Ai ba tare da ya ce komai bai buɗe bayan motar sai nuna mata alamar ta shiga. Dole ta shiga saboda ganin yadda fuskar shi ta yi murtik, domin ita ma yanzu haka cikin take ba da kululululu kulululu. Daga jikinta har ƙafafuwanta da zuciyarta rawa suke tsabar tashin hankali da ta tsinci kanta a ciki. Ya shiga gidan baya inda ta zauna, yana zaunawa yana sauke numfashi da yanayi na alamar cewa fa yana cikin tashin hankali. Lallai sai yau na yadda kin tabbata mahaukaciya. Wato da na ce kar ki fito sai da hijabi shine kika nuna ma ban isa da ke ba ko? Kya ce duk ma na gama hauka na tsirara ma za ki fito duk abin da zan yi na yi ko? Ta yi shiru ta ƙi ce masa komai. Shi kuwa yana can wancan ɗan iskan banzan ƙato da bai san ciwon kanshi ba sai wani lilliƙe miki yake kamar macin gam. Ke ma da yake shashasha ce da baki san mutuncin aure ba har ma da wani gyara tsayuwar ɗaukar hoto ko? A hankali ta furzar da iska tana juya masa ƙeya alaman ba ta sauraron sa. Matso ta yayi sosai kamar zai shige cikin jikinta don har suna iya jiyo ɗumin junansu. Ya kai hannuwansa duka ya juyo da fuskar ta gare shi. Ga ɗan iska, dole ki juya min ƙeya. Nan ma ta yi masa banza ta ƙi ce masa komai. Ki koma gaba. Na mai da ke gida. Kin gama naki bikin, ba za ki sake zama a wannan wurin ba tunda ba kya yin abu da hankali da tunani. Na baki umarni ba za ki bi ba, sannan kuma ki fito a yadda kika ga dama. Bayan kin aikata haka kuma ki zo kina yi min abun da kike yi mini saboda kin ɗauke ni ban san zafin aure ba ko? Wani irin kallo ta watsa masa mai haɗe da harara sannan ta ce, ka san Allah wallahi babu wani gida da zan koma a yanzu, ina tsaka da jin daɗi na. Ehem, kai dan Allah malam ka sauwaƙe min auren kan da yake kaina, ko dole sai na yi rayuwa da kai ne? Haba, duk ka bi ka tauye ni, ka hana ni rawan gaban hantsi, ka hana ni na sakata na wala. Na gaji, na gaji da aurenka, ka sake ni daga nan kowa ma ya san matsayinsa kawai. Hankalinsa ya yi bala'in tashi, bai taɓa tsintar kanshi cikin tashin hankali irin wannan lokacin akan furucinta na yau ba. Muryarsa na rawa sosai. Ya ce, haba Fatlawin, kina cikin hankalinki kuwa kike wannan magana? Ta kalle shi sheƙeƙe sosai, ta hango tsagoran kishinta a cikin ƙwayar idanuwan shi fiye da na lokutan baya ma. Ko ba a faɗa mata ba ta tabbatar soyayyarta ce, ba kishin aurensa da ke kanta ne yake wa ba. Sai da ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya sannan ta ce, ƙwarai kuwa ina cikin hankalina, domin kuwa ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Kana zagina da cin zarafina da rashin ɗauka ta daraja. Kai biyayya fa ba hauka ba ne, ni dai kan na gaji kawai, ka sauwaƙe min yauwa. Tsurawa ƙaramin bakin nata ido yayi saboda ganin yadda take faɗar duk abin da ya fito daga bakinta ba tare da wata shakka ko fargaba ba. Hankalinsa ya sake tashi matuƙa duk yadda yayi ƙoƙarin shawo kanta ta koma gaban mota su tafi gida su yi magana a can ta ƙi yadda. Cikin hall kuwa tuni aka soma ciye-ciye da shaye-shaye da rawa. Kina ji? Ina jin me?
Ta katse masa hanzari tana yatsa na fuska. Babu abun da zan ji daga bakinka, duk abun da zaka faɗa ba sauraron ka zan yi ba. Ni dai kawai ka bar ni na yi tafiyata, ka bar ni kuma na yi rayuwata, ehen. Ka sake ni na auri wanda nake so yake so na. Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka, tana fidda numfashi da ƙyar, tana jin wani irin abu a kan shi da bata taɓa jin irinsa ba. Tabbas ta san maganar Minal gaskiya ne, ta kamu da matsananciyar soyayyarsa. Tana dai ƙaryata hakan ne domin ba ta son ta ba wa hakan muhimmanci a rayuwarta. Duk abin da take ji a kan shi za ta daure, za ta yi rayuwarta babu shi, amma fa a dole, a bisa dole. Shi kuwa wani irin gumi ne ya rufe shi sharkaf ta ko'ina a jikin shi da da saitin zuciyar shi. Tun da ta soma magana ya kasa ɗauke idanuwan shi a kanta. Yana jin zafi a cikin zuciyarsa, ya tsani ya ji ta ce ba ta son shi, bare a je ga batun saki. A zuciyarsa yake ayyana muddin yayi sakacin rabuwa da ita kanshi ya cuta. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ya kai duka hannayensa bisa kuncinta, ya tsura wa kyawawan fuskar ta idanuwan shi yana kallon ta. Ba wai yana mamakin dukkanin maganganun da ta faɗa masa ba ne, a'a, ya san Ummita za ta iya faɗin abun da ya fi haka a kan shi, sai dai kuma a halin yanzu yana mamakin kanshi da ya kasa ɗaukar mataki a kanta. A hankali zantuttukan abokin shi Jafar suka dawo masa cikin ƙwaƙwalwarsa. Jafar ya ba shi tabbacin lallai yana son Ummita, shi ma dai ya rasa gane kanshi yanzu son ta yake ko kuwa kishin aurensa da ke kanta yake. Ya rasa gane wani mataki zai ɗauka a ciki, soyayyarta ko kishin aurensa yake. Take wani ɓangare na zuciyarsa yake ya ce kishinta kake mana. Kyakkyawan zuciyarsa kuwa cewa ta kai malam, duk inda kishi yake so na nan daskare, ka yadda ka yarda ko kar ka yadda kana son Fat Lion, domin babu inda kishi yake zuwa babu so. Haka ita ma tana son ka. Jikinsa a sanyaye ya kusanto da fuskar shi daidai fuskar ta a hancinsa akan hancinta, sannan bakinta daidai bakinsa, idanuwan shi na kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Yayin da a hankali ya dinga shafa fuskarta da hannayensa duka, wani irin shock da shauƙi ta ji ya ziyarci ilahirin jikinta, tamkar wacce aka jona wa jikinta da wutar lantarki. Duk abin da Ummita ke ji a sassar jikinta, haka shi ma Ma'aruf yake ji a jikinsa fiye da ko da yaushe. Bata ankara ba kawai ta ji ya haɗe bakin su guri ɗaya, ya fara wa ba bakinta wani irin tsotsa na fitar hankali. Ya riƙe fuskar ta gam yana shafawa saboda ƙoƙarin cire bakinta da take son yi a jikin bakin shi. Take jikinsu ya ɗauki rawa da shiga wani irin yanayi mai tafiyar da ruhi. Ma mar ya ɗauki tsawon lokaci yana shan bakinta ba tare da ya gajiya ba. Sannan ya sakar mata bakinta, suka dinga sauƙi ajiyar zuciya a tare. Fuskar ta cike da shagwaba ta kai wa ƙirjin shi duka, sannan ta fashe da kukan shagwaba. Akan wani dalili zaka sha min baki bayan ma ba so na kake ba? Ba ka so na, haka ne ma ba na son ka, saboda haka kar ka sake min irin wannan gangancin, dan ba na son irin wannan mu'amala na shiga tsakanin mu ni da kai, tunda ba ƙaunata kake ba. A hankali Ma'aruf ya sauke hannuwan shi ɗaya a ƙasan marar ta yana shafawa a hankali, yana kallon ta, yana jin wani irin feeling ɗin ɗan shi ko ƴar shi da ke kwance a gurin. Idan zan soki, zan soki Fat Lion. Ya mata tambayar yana ci gaba da shafa mararta, wanda hakan ke sake haddasa mata wani shauƙinsa a jikinta. Sarai ta fahimci wayo yake son mata dan ya fahimci tabbas wayo yake son ya yi mata don ya fahimci feelings ɗinta a kan shi. Ya tsine fuska ta yi sannan ta cire hannunsa da ke maranta. Kai ma ka san abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan a tsakaninmu. Ka so ni ko ni na so ka har abada it can't. Shh. Ƙarya ne Fat Lion. Kina so na, ki yi tunanin abin da ya faru a kwanakin baya da kika hana ni zuwa gurin matata. Ta ja tsaki a zuciyarta, kana tunanin abin da na yi a wancan ranar duk cikin soyayya ne? No. Kama daina wannan tunanin, domin kuwa na yi ne ba don wata aba wai soyayya ba. Na yi ne don kawai na ƙuntata wancan daƙiƙiyar matar taka mai ƙwaƙwalwar kifi. Don haka ka daina wannan tunanin, don ba zan taɓa son ka ba. Ya kashe mata idonsa ɗaya yana busa mata iskar bakinsa, ta ci gaba da magana. Alhamdulillah, Allah ya sa na yi nasarar ƙuntata mata bisa zagina da ta yi na nuna mata ita ɗin ƙaramar 'yar. Ya katse ta. Kar ki sake zagin matata a gabana. Ina son ta, ina ganin mutuncinta, sannan tana da daraja a cikin zuciyata. Ta ja tsakiya a ƙasar ranta.
Kama haɗiye ta idan zaka iya. Ƙarewar soyayya. Tana gama zancen zuci ta juya za ta buɗe murfin mota, ya cakumo gabanta ya matse ta a jikinsa yana sakin numfashi. Ba fa zan yadda ki koma ba. Matuƙar na barki kika zo kika koma zan. Shiru yayi ya kasa magana yana sauke numfashi, ita ma numfashin take saukewa mai zafi. Aƙalla sun ɗauki tsawon minti 10 sannan ya sassauta riƙon da ya yi mata, ya zira harshensa a cikin kunnenta. Ya yi shiru ta natsu saboda ta ɗauki magana zai yi mata, amma sai ta ji yana tsotsar cikin kunnenta yana hura mata iskan bakinsa. Take tsikar jikinta suka sake tsayawa, ta dinga jin zir zir a jikinta. Shikenan, mu haƙura da son juna. Tun da dama ba mu taso akan haka ba. Amma at least Fat Lion, mu mutunta aurenmu. Wannan shigar da kika yi san ma bata dace ba. Sai Allah ya tambaye ni akan yadda na baki kulawa. Ki taimake ni ki suturta kanki kada wutar Allah ta ci ni. Jikinta na rawa ta goce kunninta a daidai saitin bakinsa. Naji, za ki min wannan taimakon? Na ce naji, don Allah ka sakar min jiki. Na san ana can ana nema na. Ai ni da wannan shigar ne ba na son ki koma cikin hall ɗin. Wallahi da na san shigar da zaki yi kenan, da ni da kaina zan zo na ɗauke ki. A matsayinka na waye kenan da zaka zo ka ɗauke ni? A matsayinki na matata mai sona, ya bata amsa yana ɗage mata girarsa. Na faɗa maka ka daina tunanin su bai'a za ta soka. Ki kalli cikin ƙwayar idanuwanki. Ki kalli cikin ƙwayar idanuwana ki sake furta min abun da kika faɗa yanzu. Yayi maganar yana shafa fuskarta, ta yi saurin runtse idanuwanta gam, zuciyarta na matsananciyar bugawa da gaske. Ba za ki iya faɗa ba ko? Kenan ƙarya kike faɗin cewa ba kya so na, ƙarya ce ba? Ta sake rumtse idanuwanta gam saboda wani shauƙi da ke ɗibarta yana kuma ɗibar zuciyarta na buɗewa, soyayyarsa na ƙara samun masauki na musamman a cikin zuciyar tata. Komai za ki faɗa, zuciyar Ma'aruf ba za ta taɓa amincewa da shi ba, saboda dukkanin alamomi so su riga da sun gama nunawa a tare da ke, kina son Ma'aruf. Ma'aruf yana cikin komai za ki faɗa, zuciyar Ma'aruf ba za ta taɓa amincewa ba, saboda dukkanin alaman so sun riga da sun gama nunawa a tare da ke, kina son Ma'aruf. Ma'aruf yana cikin nan. Ya nuna daidai saitin zuciyarta, ko kallon fuskar shi aka yi za a tabbatar da haka. Don haka ki daina waskewa, ki daina waskewa, gashi nan zahiri Ma'aruf yana nan a cikin nan. Yana nuna nan ɗin, yana nuna saitin zuciyarta. Dan takaici abin da ya ce ba ta san sanda ta fashe masa da kuka ba. Sake matsowa yayi sosai, jikinsa na haɗawa da nata. Please, kar ki min haka. Ta ɗago idanuwanta da suka cicciko da ruwan hawaye tana dubansa. Kar ki kukan nan saboda bana son ki ɓata kwalliyar fuskar ki. Saboda bana son ki ɓata kwalliyar fuskar ki. Mamakin sai sake mamaye zuciyarta tana kallon sa. Ya ciro hanki a gaban aljihun gaban rigarsa ya shiga ɗauke mata hawaye yana gogewa kar ya ɓata mata fiska. Kar ki kukan nan saboda bana son ki ɓata kwalliyar fuskar ki. Ta sake maimaita abun da ya faɗa. Shiru suka yi suna kallon juna. Ƙwanƙwasa gilatsin motar da aka yi da ƙarfi ya dawo da su hayyacin su. Ma'aruf ya yi warning ya ga Jafar ne tsaye, don haka ma ya soma ƙoƙarin fitowa yana cewa kar ki fito, kar ki fito a haka. Lafiya malam? Ita ce ta kawo haka. Ka zo ka takure yarinyar mutane kana rage zafi da ita, idan an yi magana ka ce ba ka son ta. An ce ba a son ta kuma ba za a so ta ba. Me matsalar ka? Ƙarya ne wallahi kana son ta tunda dai ka iya ɗirka mata ciki. Dan girman Allah ka faɗa min a ina ka yi mata ciki kuma ta san da zaman sa? Yayi masa banza tare da cire wayar sai ya soma neman layin Suhaima. Kira biyar yayi mata sannan ta ɗauka tana magana da ƙyar. Dan ranta a matuƙar ɓace yake saboda duk abin da ya faru akan idanuwanta da ƴan uwanta ya faru. Hajiya Rahama ce ta yi ta bata bakin. If not ta so ta biyo su ta sauke musu hauka. Ta yi musu rashin kunya iya son ranta, amma ina ‘yar uwanta ta hana ta, ta nuna mata hakan ba hanya ba ce mai ɓullewa. Ina kika je wayar ina ta kiran ki baki ɗaga ba? Tana cikin jakata. Okay, fito mu wuce gida. Okay kawai ta ce ta katse kiran. Hajiya Rahama ta kalle ta. Ma'aruf ne? Ta gyaɗa mata kai alaman eh. Me ya ce miki? Wai na fito mu wuce.
Sai shiru bayan kamar minti 5 ta ce, "Ki saki ranki, ki tashi ki bi shi, kar ki sake ki nuna masa komai, da sannu za mu yi maganinsa." Ta miƙe tsaye ta suri jakarta ta fito harabar hall ɗin kai tsaye inda ta ga su Ma'aruf ɗin suka nufa. Tana ciki tana cika tana batsewa, kana ganin ta ka kalli uwar gida ko ce amarya ne, tana cika tana batsewa tana jin kamar ba irin dai kuma kun sani an aura ma mata mazajen su ko. Jafar kawai ya dinga yin murmushi wanda kana ganin shi zaka ce solo biyo ne ko dolo. Jafar yana ta murmushi hankalinsa kwance, yau fa kana da aiki a gabanka, ga gimbiyarka sai cika take tana batsewa. Ka san fa akan idanuwanta komai ya faru. To ina ruwana, ta fashe ma. Karewar cika tun kafin ma ta ƙaraso ya buɗe mota ya zira jikinsa a cikin. Ummi tana zaune hawaye ya cika mata idanuwa sosai. Wani irin kallo ya bi ta da shi da tsantsar mamaki a fuskarsa. A ransa ya ja tsaki. Ki tashi ki koma gaba. Ki ba wa matata guri. Kuma ban ce ki fito waje ba, ba tare da kin lulluɓe jikinki ba. Da me zan rufe jikin nawa da ban sani ba? Na ce da ban sani ba za ki rufe jikin naki, kin ji? Ya faɗa yana buɗe murfin mota haɗe da kare ta da jikinsa har ta koma gidan gaba. Ta zauna duk Jafar na hankalce da shi, ya gane abin da yake nufi, wato kenan yana ɓoye matarsa kar a ganta. A matuƙar haukace Suhaima ta ƙaraso jikin mota, ko kallonsa shi da Jafar bata yi ba, ta buɗe gidan baya ta shiga ta zauna tana ta huci tamkar kumurciyar macijiya. Ma'aruf ya dawo gurin jikin Jafar ɗin da wannan iskancin da ges in kayi da ita, da ges ɗinka kawai kai da ita ai. Ma'aruf ya murmushi idanuwan shi na kallon ɓangaren da take zaune. Kai dan Allah bana son iskanci, idan ma ina buƙata ba sai ka ankarar da ni inda zan kai ko kuma yadda zan yi da matata ba, ka ji ko? Ummita ta yi shiru tana kallon sa. Glass ɗin motar bai hana ta ƙare masa kallo tsab ba. Yana magana da Jafar da ganin hira ta yi musu daɗi don har ma sun sarƙe hannuwan junansu. Take ƙwaƙwalwarta ta shiga lissafin komai da ya gabata a tsakankaninsu. Ka soma zuwa hannu ya Ma'aruf. Zan tafiyar da akalar soyayya ta a cikin zuciyarka daki-daki. Ka soma zuwa hannu ya Ma'aruf. Zan tafiyar da akalar soyayya ta a cikin zuciyarka daki-daki to the extended. Sai ka furta abun da ke cikin zuciyarka ta fito fili. Sai na tabbatar da na ruguza zuciyarka da komai naka da soyayya ta, hatta wannan iskan girman kan naka da kake ji da shi sai na sauke maka shi, babu shi babu dalilinsa. Sun daɗe zaune a cikin motar ba su yi aune ba suka ga mutane suna ta wucewa, kafin ka ce mai mutane sun fara kashewa a harabar wurin ana bari. Can sai gashi ya shiga motar bai ce musu kalar komai ba. Ya ja mota ya bar gurin daidai bakin ƙofar gidan Alhaji Ibrahim ya tsayar da mota, mai gadi ya buɗe masa tangamemen gate ɗin gidan. Ya shiga tun kafin ya daidaita fakin Ummita ta yi wani irin zabura har dukiyar fulaninta na kaɗawa da niyyar fitowa. Malama, ki biya hankali mana. Ta dawo ta zauna sosai tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi, ya tsura mata idanuwan shi yana cizon lips ɗinsa, sannan yana daidaita tsayuwar motar. Ci gaba da kallon sa ta yi, daga ƙarshe ta riƙo hannuwansa ɗaya a cikin nata tana murzawa a hankali tare da langwabar da kanta gefe kamar wata abar tausayi. Me kuma na yi? A hankali fa zan fita. Kar ka damu, zan kular maka da kaina. Ka ji mijina? Sake tsare ta da idanuwan shi yayi cike da mamakin kisa irin nata. Yarinya ƙarama da ita amma ta ƙware a iya kisa haka. A tsanake lumshe idanuwansa da niyyar yi mata magana ta yi saurin ɗaura yatsanta a kan lips ɗinsa. Please ka kular min da kanka kamar yadda zan kular maka da kaina. I love you more than you know. Sannan ta kai wa tafin hannuwansa wani hot kiss da lips ɗinsa, sannan ta buɗe motar ta fito. Sauran kaɗan ta kifa saboda abun da ta yi masa. Buɗe idanuwan shi yana hango ta, ina ma wannan movement ɗin ya zamo gaskiya. Ya tsinci zuciyarsa da faɗar haka kafin ya yi wani abu tuni ta ɓace wa ganinsa baya kallonta. Ya furzar da iska ya juya baya inda Suhaima take zaune, zuciyarta na dab da tarwatsewa. Ki dawo gaba, mu je kawai. Ban gane mu je kawai ba. Direba za ki maido ne ko me? Dan Allah malama ki dawo gaba, bana son shirme, kishin banza da wofi. Babu yadda ta iya ta dawo gaba tana zuba masa ruwan bala'i saboda baka da zuciya sai wani biye wa yarinyar da bata son ka kake. Kana wani biyo ta a baya a cikin mutane sai ka ce bunsuru, ko kunya ma baka ji.
Yarinya sai ka ce wata ɗiyar gwamna. Da wani iskanci da kuke, ai gara ma ka kawo ta gidanka kawai gaba ɗaya ma ku ci gaba da yi ko? Ilahirin jikin sarawa yake ya kama yi saboda jin maganar ta, dole ya gangara gefen titi, ya juyo a matuƙar fusace yana daka mata tsawa tare da cewa, idan ni bunsuru ne, ke kuma ma za ki kira kanki da shi to? Eh, idan ni bunsuru, ke da me za ki kira kanki? Yayi mata tambayar yana kallon ta, ta yi shiru tana jan tsaki. Ok, tsaki ma za ki yi min ko? Tunkiya mara mutunci, har ni za ki kalla ki ce wa bunsuru akan matata ta sunna? Yayi magana yana figar mota da gudun gaske, bai kai ko ina ba sosai cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki da takaicin abin da ta yi masa yake ji. Bai tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidansu, yana isa ya ja wani wawan birki. Waya, fitar min a mota. Fitar min a motata. Haba Habibi, daga wannan magana zai zama tashin hankali. Bai tsaya sauraron ta ba ya ja motarsa. A'a, ba fa haka zan ce ba. So duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Tunda na fara ina tunanin ruwa nake so na sha, bari in je in sha ruwan in dawo. Kada ku manta sunan labarin Wannan Ce Ƙaddarar Mu.